Sashen Hausa na BBC ke magana kan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a nahiyar Afirka. Masu saurare, Buhari Muhammad Fage ne ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za a ji cewa dubban mutane na ci gaba da tserewa daga birnin Homs na Siriya yayin da 'yan tawaye ke ƙara dannawa gaba. Wata kotu a Mali ta saki 'yan hamayyar siyasa 11 da ake tsare da su, inda ta buƙaci gwamnatin sojoji ta miƙa mulki ga fararen hula. A Najeriya ana ci gaba da zaman zulumi a jihar Kano tun bayan da jami'an tsaro cikin motocinsu suka toshe hanyoyin shiga masarautar Kano.
To wani abu da na ga wanda ban saba gani ba shine da aka aje manyan-manyan motoci na jami'an tsaro, musamman 'yan sanda, suka yi kane-kane ga shi, wato ita hanya ta shigowa ita wannan fada. To wannan ma tilasta mutane da yawa suka ajiye ababen hawan su zuwa wasu wurare, tunda ko ka zo ka abun nan ba za su jaye wannan manyan-manyan motocin da suka dora na ruwan zafi ba.
Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan Adam ta Amnesty International ta yi zargin cewa fiye da mutum 10,000 ne suka mutu a hannun sojojin Najeriya tun daga lokacin da aka soma rikicin Boko Haram a ƙasar.
Akwai wuraren tsare mutane da sojoji suka kafa da dama, wasu an rufe su yanzu, wasu kuma kamar Giwa Barracks har yanzu suna nan. Shi ya sa muka ce ya kamata a yi bincike a gano su waye waɗannan mutane, yunwa ce ta kashe su ko cuta ce ko azaba.
To za mu je Ghana kai tsaye domin jin halin da ake ciki yayin da ya rage ƙasa da sa'o'i 24 a fara kaɗa ƙuri'ar zaɓen shugaban ƙasa a ƙasar. Amma yanzu sai Aisha Sharif Baffa ta fara da karanto mana labaran duniya.
Rahotanni daga Siriya sun ce 'yan tawayen ƙasar na dab da shiga birni na uku mafi girma a ƙasar, wato Homs, a yayin da suke ci gaba da faɗaɗa bayan ƙwace birnin Hama a ranar Alhamis. Dubban mutane ne ke tserewa birnin. Wani jami'in hukumar kula da 'yan gudun hijira a Siriya da ya bar birnin na Homs a safiyar yau ya ce.
It's a mix of emptiness and fear. So
Ya ce ana cikin yanayi na fargaba da kuma tserewa. Mutane da dama sun tsere yayin da kalilan ɗin da suka rage a ciki kuma ke cikin fargaba. A duk lokacin da aka ji ƙara, mutane kan tsorata. Kwace Homs zai rusa babbar hanyar da take kaiwa ga Damascus, babban birnin ƙasar ta Siriya. Dakarun Siriyan sun ce sun kai wa matattara 'yan tawayen hari da jiragen sama na yaƙi. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kusan mutum 300,000 sun rasa muhallansu a Siriya tun bayan sake barkewar yaƙin basasa a makon da ya gabata. Jami'ai daga jam'iyya mai mulki a Koriya ta Kudu sun ce ba za su yi kiran da tsige shugaban ƙasar Yoon Suk Yeol ba, abin da ya ci karo da abin da shugaban jam'iyyar ya faɗa da farko. Matakin ya biyo bayan doguwar ganawar da suka yi, inda a rahotanni suka ce shugaban jam'iyyar Han Yong-hun ya yi ta ƙoƙarin ya shawo kansu akan su goyi bayan tsige shugaba Yoon. Sunansa shi shugaban jam'iyyar dai ya bayyana a cikin jerin sunayen waɗanda za a kama a ƙarƙashin shirin shugaban ƙasar na ayyana dokar soji da bata yi nasara ba. A gobe Asabar ne za a kaɗa ƙuri'a a kan batun tsige shugaban ƙasar. Jam'iyyar hamayya na buƙatar akalla mambobi takwas daga jam'iyya mai mulki su goyi bayan su akan matakin. Lee Jae-myung shine shugaban jam'iyyar hamayya, ya bayyana cewa
상황은 더 악화되고 있고 벗어날 수 있는 방법은
ya ce halin da ake ciki na ƙara munana. Akwai hanyoyi kalilan da za a kauce wannan turka-turka. Ya kamata abin da ya kamata ba tare da ɓata lokaci ba don kawo wa ƙasar sauƙi. Shugaban ƙungiyar likitocin agaji ta Medecins Sans Frontières ya ce Sudan na fama da ɗaya daga cikin mummunar matsalar jin kai da aka jima ba ga irin ta ba a duniya a cikin gwamman shekaru. Hukumomin lafiya sun ce rabin al'ummar ƙasar na fama da yunwa. Christopher Lockyer, wanda ya ziyarci Darfur, ya shaidawa BBC cewa ana yawan kaiwa asibitoci hari, sannan kuma ana harbar jami'an agaji a cikin asibitocin.
Something like 70 to 80% of the health.
Ya ce kashi 70 zuwa 80 cikin 100 na kayayyakin kula da lafiya a Sudan ba sa aiki. Dalili kuwa kayayyakin ake kai hari. Ya ce wannan yaƙi ne akan mutane. Mr. Lockyer ya ce MSF na tattaunawa da dukkan ɓangarorin biyu domin a janye takunkumin da aka sanya wajen shigar da kayan agaji a ƙasar. Labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wata kotu a Mali ta saki 'yan hamayyar siyasa 11 da aka tsare, inda ta buƙaci gwamnatin sojin ƙasa da ta miƙa mulki ga farar hula. Mutanen da aka sakin sun haɗa da tsoffin ministoci da shugabannin jam'iyya waɗanda aka tsare a watan Yuni a Bamako saboda gudanar da wani taro da suka yi a lokacin da aka haramta duk wani taron siyasa.
Kotun ta bayar da umarnin sakin su ba tare da wata taba ba ko kuma hana su tafiye-tafiye ba. Rahotanni sun ce tsohon Prime Minister Usmane Isufi Maiga ya taka muhimmiyar rawa wajen kwatar musu 'yanci. Wasu mabiya addinin Hindu sun tilasta wa makwabtansu musulmai barin sabon gidansu. 'Yan Hindu da dama da ke zama a wani yanki a arewacin birnin Moradabad da ke jihar Uttar Pradesh ne ke goyon wato ke gudanar da zanga-zanga tun bayan da labarin sayar da gidan nasu ya ɓalla a ranar Talata da ta gabata. Tuni ma'auratar suka sayar da gidan nasu. Masu gwagwarmaya sun ce bambancin da ake nuna wa ƙabilu tsiraru, musamman musulmi, ya zama ruwan dare gama duniya a yawancin biranen ƙasar Indiya. Masu suka sun ce ana yawan musguna musulmi a Indiya a ƙarƙashin gwamnatin Narendra Modi, abin da magoya bayan sa ke musantawa. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Aisha Sharif Baffa da ta karanto mana labaran duniya. To yanzu kuma sai abin da shirin ya kunsa, kamar yadda watakila wasunku suka ji tun daga farkon shirin cewa dubban mutane ne ke tserewa daga Homs, birni na uku mafi girma a ƙasar Siriya, yayin da 'yan tawaye masu ikirarin jihadi ke ci gaba da dannawa bayan sun ƙwace birnin Hama a jiya Alhamis. Wata cibiya da ke bibiyar yaƙin na Siriya ta ce dakarun 'yan tawayen a yanzu suna wani wuri mai nisan da za su iya kai hare-hare cikin birnin. Badamasi Abdulkadir Muktar na da ci gaban wannan rahoto.
Idan 'yan tawayen suka ƙwace birnin Homs, za su katse shi daga babban birnin Siriya Damascus, inda shugaba Assad ke da ƙarfin iko. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mutane akalla 300,000 ne aka raba da muhallinsu a rikicin Siriya na baya-bayan nan. Samil Abdul-Jabbar shi ne shugaban sashen kai agajin gaggawa na shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya. Ya ja hankalin cewa yawan mutanen zai iya karuwa sosai a nan gaba.
So in the first few hours after the 27th of November, we saw that the number went up from 48,000 to almost 280,000 people.
Sa'o'i kaɗan bayan ranar 27 ga watan Nuwamba, mun ga yadda yawan mutanen da suka rasa muhallansu ya ƙaru daga 48,000 zuwa kusan 280,000, kuma idan aka ci gaba da tafiya a haka, muna zaton za a samu mutane miliyan 1.5 waɗanda za su rasa muhallansu kuma za su buƙaci tallafinmu.
Placed and will be requiring our support.
Wani bidiyo da aka yada ya nuna yadda 'yan tawayen ke murnar nasarar da suka samu a kan tituna, inda suke harba bindiga a sama. Wannan wani mazaunin yankin ne, kuma ya ce suna guduwa ne domin tsira da ransu.
الأصوات اللي عم نسمعها والشيء اللي عم يصير ما طبيعي بالمرة، يعني الإنسان ما في يتحمله.
Irin ƙarar da muke ji ta zarce hankali, kuma ba saba jin irin ta ba a nan. Babu wanda zai iya yin ƙarfin halin zama a nan, don haka mun kwashe kayayyakinmu kuma mun doshi arewaci har zuwa lokacin da ƙura za ta lafa, sannan mu dawo.
A wata hira da CNN, shugaban ƙungiyar 'yan tawayen ta HTS, Abu Muhammad Aljolani, ya ce burinsa shine ganin ƙarshen gwamnatin shugaba Assad, kuma ya sha alwashin jajircewa domin ganin ana mutunta marasa rinjaye a ƙasar.
A gaida Badamasi Abdulkadir Muktar, yanzu kuma sai Najeriya, inda ake can ake ci gaba da zaman zulumi a jihar Kano da ke arewacin Najeriya tun wayewar garin yau, lokacin da aka ga jami'an tsaro da manyan motocinsu sun toshe hanyoyin shiga masarautar Kano da ke Ƙofar Kudu. Bayanai sun ce a yau ne aka tsara Sarki Sunusi na biyu zai raka ɗaya daga cikin manyan hakiman masarautar, wato Wamban Kano, zuwa Bichi domin kama aiki a matsayin hakimi. Gwamnatin jihar Kano ta ce ta yi mamaki game da matakin jami'an tsaron, waɗanda suka ce umarni ne aka ba su daga Abuja. To akan haka abokin aiki na Haruna Ibrahim Kakangi ya tuntuɓi wakilin BBC na sashen Pidgin Abubakar Maccido, wanda ya je wajen, domin jin ƙarin bayani.
To wani abu da na ga wanda ban saba gani ba shine da aka aje manyan-manyan motoci na jami'an tsaro, musamman 'yan sanda, suka yi kane-kane ga shi wato ita hanya ta shigowa ita wannan fada. To wannan ma tilasta mutane da yawa suka ajiye ababen hawan su zuwa wasu wurare. Ko da na shigo dai na tarar da ɗimbin mutane.
Saboda haka nan kai ma ka ajiye motar taka kenan.
To saboda na ga da yanayin yake za a iya samun ɗan saɓani ko wani abu haka, sai na samu wuri na ajiye tawa motan inda ba kusa da fadar ba. Na tarar da mutane da yawa 'yan cincirindo sosai da irin wannan hakimai wanda ke zuwa su kawo gaisuwa wurin sarki. Wanda zo ya riga da ya shiga ita fadar. Da yake fitowa ma ana ta wannan harbe-harben da ake na gargajiya a
Lokacin da zai fito ya shiga fada ɗin kenan?
Eh, lokacin da zai shigo ya shiga fadan kenan. Aka yi wannan harbe-harben da aka saba yi kamar al'ada, daga baya suka shiga suka dan zauna, aka yi a zama kusan na minti 30 ina ga. To bayan kuma an gama a zai fito aka sake irin wannan ita wannan harbe-harben da ake yi. To daga nan sai na ga wannan hakiman masu rauna dai suna da fitowa.
Suna tafiya, wasu mutu ma sun fito da motocin suna so su fita, sun tunkari gate ɗin na fita, amma kuma jami'an tsaro ba su bari sun fita da motocin nasu ta wannan hanyar ba. To wannan ma ina ga shi ya hasala ɗaya daga cikin ina ga yaran sarkin ne ya fito ya so tunkari 'yan sandan. To amma su sauran hakiman da sauran jama'an da suke tare da shi suka ta lallabansa har ya dawo akan motarsa.
To kamar ya suka kare kenan su hakiman?
nan kuma sai suka Eh to a da suka lallaba sai dai ya dawo a motar, suka ga dai a cewa fa jami'an tsaron nan ba za su buɗe musu wannan ita hanyar ba. To sai na ji suna faɗan cewa akwai makulli, sai aka je aka buɗe wani temporary ƙofa
wadda take wata ƙofa kenan daban.
Eh.
Babbar ƙofar shiga fada da shiga da fitowa fadar kenan ita ce aka tare kenan.
Yawwa, ita gaskiya ba shiga ba fita, ba motar da ke shiga ba motar da ke fita ta wannan hanyar.
To su hakiman sai da suka yi amfani kenan da wata hanyar ta daban suka fita kenan.
Ina tsaye nake jin suna faɗan akwai makulli, aka je aka buɗe ta ita ƙaramar ƙofa, to sannan duka suka fita da duka motocin su, don motocin da suka so su fita lokacin sun fi guda 10. To amma saboda 'yan sanda sun toshe hanyar ba su samu damar fita a wannan hanyar da suka saba fita ba.
Kamar a yau ne da aka tsara cewa za a kai shi Wamban Kano Manir Sanusi zuwa Bichi domin kama aiki a matsayin hakimi. Wane bayani kake da shi game da wannan?
Eh to dan bayanan na samu daga jama'a da kuma su hakiman da naji suna magana a cewa kamar akwai wani zama da suka da shi a Sarki Sanusi na cewa a tabbas kamar ya saka ranar da za a je ita wannan Bichi ɗin. To amma ina ga hakan bai samu ba, wanda ya tilasta musu dole a dage wannan tafiya kila zuwa wani lokaci, ko kuma ban dai san ainihin yanzu wani tsari da suka ajiye a ƙasa ba na cewa za su je din ko ba za su je ba, amma dai tabbas na ga an fito dire a ɓace.
To kamar ko ka yi magana da mutane, me suke cewa a nan harabar cikin fada ɗin?
Wasu sun bayyana min cewa su wannan jami'an tsaro da aka kawo baya rasa nasaba da ita wani tafiya da sarki yake so yayi, alhali kuma wasu daban kuma sukan ce min ai sarki ne shi ba isa hana shi a fita ba. Amma dai duka alamu sun nuna cewa tunda aka yi wannan rigingimun na fada, na jima ban ga motoci irin na jami'an tsaro sun kane kane a fadar sarki ba. To kaga yau mu ma da muke yan jarida ba za mu samu damar shigo da ababen hawan mu ba, tunda ko ka zo ka abun nan ba za su jaye wannan manyan manyan motocin da suka dora na ruwan zafi ba.
Abubakar Maccido kenan, wakilin BBC na sashen Pidgin a jihar Kano. To har yanzu dai muna Najeriya, inda ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta zargin cewa fiye da mutum 10,000 ne suka mutu lokacin da ake tsare da su a hannun sojojin Najeriya tun daga lokacin da aka soma rikicin Boko Haram a shiyar arewa maso gabashin ƙasar. Ƙungiyar ta ce ta tattara bayanai ne da dama da suka shafi ayyukan cin zarafin ɗan adam da wato da ake zargin jami'an tsaron Najeriya da yi, da suka hada da azabtar da fararen hula da yi wa mata fyaɗe tare da kisan jama'a da dai sauransu. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Ƙungiyar kare haƙƙin na Adam ta duniya ta Amnesty International ɗin ta bayyana wannan zargi da cewa lamari ne da aka kwashe tsawon lokaci yana shafar dubban mutane a yankin na Arewa maso gabashin Najeriya, tun ma ba a ɓangaren da rikicin Boko Haram ya fi kamari ba, da suka hada da Borno da Yobe da sauran makwabtan jihohi. Wannan adadi da ƙungiyar ta zargin sojojin Najeriya na riƙe da su har su kusan 10,000 da kuma suka rasa rayukansu sakamakon yanayin yunwa da hukuba da rashin lafiya, ya zama wajibi a bi musu haƙƙinsu. Malam Isa Sanusi shine daraktan ƙungiyar Amnesty International a Najeriya.
A wannan adadi lissafi ne tun daga farkon wannan rikici. Akwai wuraren tsare mutane da sojoji suka kafa da dama, wasu an rufe su yanzu, wasu kuma kamar Giwa Barracks har yanzu suna nan. Shi ya sa muka ce ya kamata a yi bincike a gano su waye waɗannan mutane, yunwa ce ta kashe su ko cuta ce ko azaba. Akwai lissafin da muka yi, akwai ranar da a rana guda aka kai gawawwaki ya kai 166.
To kamar binciken ku har yanzu bai kai ga gano su waɗannan mutanen su waye ba?
To ka san abin da ya kamata idan an kama mutum, akwai abin da ake kira detention protocol. Na farko a rubuta sunan shi, sannan a rubuta shekarun shi, daga inda ya fito, a inda aka kama shi, dalilin kama shi, abin da ake zarginsa da shi. To waɗannan bayanan duka suna hannun sojoji, kuma ina fata ku 'yan jarida za ku taimaka mana ku tambaye su su fitar da waɗannan bayanai, waɗannan mutanen su waye.
Daraktan ƙungiyar ta Amnesty International ya kuma ce da jimawa suka tuntuɓi rundunar sojojin Najeriya kan wannan batu tun kafin a fitar da shi sarari. To sai dai babu na martani da rundunar sojin ta mayar ballantana nuna alamar ɗaukar mataki game da wannan zargi, duk da cewa galibin mutanen da sojojin Najeriya suka tsare har wasunsu suka rasa rayukansu a zarce kawai ta faɗa musu, amma babu na laifi da suka aikata.
To gaskiya ba su ce komai ba, kuma mu muna ta ci gaba da fatan cewa za su ce wani abu, kuma muna ci gaba da kira gare su akan cewa su yi magana, su fito su yi bayani, domin yawanci mutanen ma ba su ma san abin da yake faruwa ba aka kama su. Idan har ba a tsaya an yi gaskiya, an yi bincike, an gano abubuwan da aka yi na rashin gaskiya ba, an yi Hukunci ba, wannan rikici bai kare ba.
Kun ce bincike ne da kuka ɗauki tsawon lokaci kuna gudanarwa, kuma har kun kai ga tuntuɓar su rundunar sojan Najeriya ba tare da samun wani kwakwaran bayan daga gare su ba. Wani mataki kuke shirin ɗauka nan gaba?
To, a matakin da muke ɗauka shine kamar abin da muka yi a Maiduguri jiya, wato shine mu tabbatar da cewar mun sake kira gare su akan cewa su fito su yi bayani. Sannan akwai mutanen da su Allah ya taimake su suka tsira da ransu, sun fito da naƙasa, wasu sun fito da muguwar rashin lafiya ta har tsawon rayuwa, wasu kuma sun fito da mataɓuwar hankali. To waɗannan mutane duka an yi watsi da su, babu wani tsari da aka yi musu. Musamman ma mata, mu su ne suka fi damun mu, an bar su barkatai, domin matan nan yawanci an bautar da su, an musu auren dole, an hayayyafi yara da su cikin kunci, kuma an bar su da wasu raunuka a jikinsu da cututtuka waɗanda yake har abada ba za su iya rabuwa da su ba.
Na nemi jin ta ɓangaren rundunar sojan Najeriya game da wannan zargi, to sai dai sun bani lokaci da zan sake tuntuɓar su, daga bisani kuma suka sanar da ni cewa za su tuntuɓe ni da kansu daga baya. A cikin jerin rahoton da ta sha fitarwa, ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ɗin ta duniya ta Amnesty International ta kuma zargi ƙungiyar Boko Haram da laifuka da dama, inda ta nemi a gudanar da bincike domin hukunta mayaƙan ƙungiyar waɗanda ake zargi da laifukan cin zarafin al'umma, ciki har da yawa mata fyaɗe da kisan ba gaira ba dalili da azabtar da jama'a ta hanyar bautar da su da sauransu.